Dara ta ci gida, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 30. A littafin da gabata, littafi na 29, mun dakata ne daidai inda a haka take ban labarin za ta taimaka mini in bar gidan, sai dai duk shirinmu abu ya gagara. Dalili kenan da ya sa ya kurmantar da ita. Allah sarki baiwar Allah, hawaye ne dai ya zubo mata. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Sai da ya fiɗi mini cewa tun da dai ina biye mata muna neman hanyar da zan gudu, in na tafi in faɗa wa ‘yan uwanta zai yi maganinta, ba sai ma tana magana ma za ta iya munafurtar shi ba. Haƙuri na fara bashi akan kar ya cutar da ita, na yi mishi alƙawarin ba za mu sake zancen guduwa ba. Ita ce kaɗai muke shiri da ke, sauran matan ko fitowa ma ba sa yi, in har ina mamakin abin da suke yi a ciki. Ƙala bai ce mini bai fice yana tafiya a tale yana buɗe ƙafa, daga ganin tafiyar nashi ka san ma ran shi a ɓace yake. Tun da ya fita nake ta addu'a kar ya cutar da ita, sai dai ina washe gari da safe na yi mata maganar duniyan nan bata amsa min ba. Na ɗauka ma ya hana ta yi mini magana ne, sai daga baya ne ma na gane maganar ce ba za ta iya yi ba, sai dai ta zuba mini idanuwa shar, hawaye yana fara wanke mata fuska. Na ci kuka, na ji na yi kamar ma 'yar uwata aka wa haka. A wannan halin ciki na ya kai haihuwa ba kowa tsumma na ko tsumma na haihuwa ban da shi. Na same shi na gaya mishi, da na gaya mishi sai yake ce min wa ya faɗa mini rayuwar duniya abun daɗi ce, tafiya kawai ake yi a gaba a gama. Ba daɗin duniya nake ji ba, na san ke ma ba daɗin shi kike ji ba, don haka ma dan ɗan da zaki haifa ma ya zo a ji menene, ya ji menene duniya yake ciki. Ya fice ya ban waje bai sake cewa komai ba. Na yi kuka har na ji na gaji da zubar da hawaye, sai dai duk yadda na so dainawa ba na iyawa. Sanin ban ma san lokacin da yake zubowa ba hawaye, wasu lokuta da dama kawai sai dai in ga suna zuba. Na duba gabas da arewa babu mai taimako na. Addu'a nake shiru babu alamar mafita. Don haka ma na yanke shawarar tunkarar shi ko Allah zai sa ma ya ji tausayi na ya ƙyale ni. Sai da na ga babu kowa a wajen na leƙa ɗakin aikin shi, cikin sa'a na samun shi shi kaɗai ne a zumne yana ta aikace aikacen shi da ya saba, irin aikin shi na tsubbace tsubbace. Ƙaƙaro murmushi da bai kai zuciyata na yi ba, shi ma murmushin ya sakar mini kamar ma na gudu don tsananin munin da ya yi, kamar na ɗora kaina a hanya in ta gudu ina kuka. Na dai daure ina jan shi da hira. Zancen haihuwa ya fara mini, ina ba shi amsa. Zuwa can duk muka yi shiru na ɗan lokaci. Na nisa na ce na zo neman alfarma ne a wajenka. Kallo na yayi da jajayen idanuwan shi na tare da ba ma tare da ya ban amsa ba, kuma ma babu alamar zai bayar da amsa ɗin. So nake ka yi haƙuri ka taimaka mini in tafi gidanmu, na yi maka alƙawarin zan dinga zuwa ina duba ka akai akai, sannan in na haihu zan dinga kawo maka ɗanka. Ka ga da ni da abin da zan haifa za mu samu kyakkyawan kulawa da rayuwa mai kyau. Kin san ba mai yiwuwa ba ne wannan ko? Ya faɗa idanuwan shi a cikin nawa. Dubawa za ka yi yallaɓai. Kar ka ce ba kai ka ce kana sona ba, in har ma da gaske kana sona kai mini wannan alfarma. Kai ɗin kaji? Ba kai ɗin ne ba na so ba. Wannan rayuwar cikin jejin ne na kasa sabawa da shi. Na yadda kar ka sake ni, zan kasance a matsayin matarka har abada. Alfarma ɗaya za ka yi mini, ka bar ni in koma gidanmu da zama. Take idanuwan shi ya kaɗa ya yi ja, zuba mata su ya yi ko kiftawa ba ya yi. Kamar ba zai yi magana ba ya dai daure ya ce sannu sannu mai son kai. Wato sannu sannu mai son kai. Wato ke za ki koma gidanku ki zauna cikin daula kina jin daɗin rayuwarki da ɗan da za ki haifa ko? Ni kuma na zauna a cikin jeji ban san daɗin 'yan uwa ba bare ma na dangi ko? Haka za mu zauna da daɗi babu daɗi, ku ji abin da nake ji tunda ni ma haka Allah ya so ya ganni. Ba ni na zaɓar wa kaina wannan rayuwar ba, ehem. Ƙara karyar da murya na bi na matso kusa da shi har ina jiyo hancin numfashin shi mara daɗi, ina jin wari da ƙaimi da hamami.
Ka sani don Allah, ka sani don Allah ya yi ka a haka, ba shi zai baka lasisin zaɓar ma kanka wannan rayuwar ba. Duk yanda ka tsinci kanka sai ka gode mishi, wata rana za ka ci riban wannan haƙuri da ka yi. Ta yaya? Ta yaya na ce? Na ce ki gaya mini ta yaya? Bayan kowa ya guje ni ma babu mai ƙaunata, duk inda na shiga ma ƙyarata ake, kar ma har a gida ba sa ƙaunar ganina. Ta yaya ma zan ji daɗin rayuwata? Ta yaya ma zan rayu a cikinsu? Ta yaya ma zan fara tunanin yadda da ƙaddara har ma in cinye ta? Kin san irin rayuwar da na yi kuwa? Did you know what I have been through in my whole entire life? No, baki sani ba. Ba za ki taɓa fahimta ba. Ki bar ni in ƙarasa rayuwata da ku, don kuwa ku ɗanɗani ɗacin da nake ji a cikin raina. Ba ni kaɗai zan rayu cikin tasko ba. Tabbas ya ɗan ban tausayi, duk da ma ban ji labarin shi ba, amma yadda yake magana da alamar zuciyar shi babu daɗi sam. Don haka ma na daure na kamo hannuwan shi gam na riƙe. Ko za ka iya bani labarin rayuwarka? Na ce da shi cikin sigar rarrashi, sam ma ban saka rai ma da zai gaya mini ba. Sunan mahaifina Malam Isu, mu haifaffun wani gari a Zaria, wai shi kamfani. Mahaifiyata Lantana tana da yara guda tara, duk da ta so ta tsayar da haihuwa tun lokacin da ta haihu na bakwai, bayan ta aurar da yara uku, mata ɗaya namiji, sai dai Allah bai yi ba. Ta samu cikin yayana Saifullahi, bayan ta haife shi ta ƙudurta a ranta ba za ta sake haihuwa ba. Yayuna duk uku mata, duk suka yi aure sun haihu, ɗayar haihuwa tsiran kwana 2 ne tsakaninta da mahaifiyarmu. Hakan ya zama babban abin kunya a gare ta. Ta kasa faɗar haihuwan, ko taron suna ma bata yi ba. Kafin ta yi 40 ta je asibiti aka juya mata mahaifa. Mahaifina yana da matan aure guda huɗu, mahaifiyata ce uwar gida a ciki, sauran matan ma suna da yara. Yara guda 32 mahaifinmu ke da shi, duk a sana'ar faci yake ya tara wannan 'ya'ya. Hatsi kawai yake bayarwa, duk mai girki ita ke yin cefane, in bata da shi sai dai a haƙura. Kuma duk da hakan bai daina haihuwa ba, kamar competition ake na haihuwa a gidan. Mahaifiyata ce kaɗai ba ta son haihuwa kuma ya ƙi tsayawa, ita ma don 'ya'yanta da ta aurar ne, ba ta son a ce tana haihuwa 'ya'yanta na haihuwa. Saifullahi yana da shekaru 2 ta samu ciki na, kamar inda Sa'adatu yayata ke ban labari. Tunda ta san tana ɗauke da ciki na ta ɗaga hankalinta, duk da ta je babban asibitin Shika. An juya mata mahaifa, ya za a ce wai ta samu ciki? Babu shiri ta shirya ta koma asibitin. Bayan an yi mata scanning aka tabbatar mata tabbas tana da ciki har na wata 3, kuma a bayan mahaifa yake, za a yi mata aiki a dawo da shi daidai daidai daidai. Roƙonsu ta dinga akan a cire mata cikin bata so, sai dai babban likitan ya tabbatar mata akwai babban hatsari yin hakan, musamman ma in aka dubi shekarunta da yawan haihuwa da ta yi har takwas, ba don taso ba aka gyara mata cikin. Tunda ta dawo gida ta kasa zaune ta kasa tsaye, duk inda ta ji maganin zubar da ciki za ta siya ta sha, daga na asibiti zuwa na gargajiya, sai dai shiru babu alamar ciki zai fita. Wani lokacin haka za ta zubar da jini ta ɗauka ma cikin ma ya zube, bayan kwana 2 ya ci gaba da girma yana motsi. Inda nake jin labarin har cikin ta ya kai wata 8 bata daina shan magungunan zubar da ciki ba. Duk yadda mahaifina ke sa ta a gaba ya mata faɗa akan ta daina, ta ƙi amincewa, ta daina wannan abun da take yi na ƙoƙarin zubar da ciki, amma ta ƙi amincewa. Sa'a ya kamata ki sani, okay. Sa'a ya kamata ki sani duk ɗan da Allah ya nufa sai ya zo duniya, ko za ki yi yaya ne wallahi sai ya zo. Don haka ma ki bar Allah ya ikon shi akan cikin da ke gare ki. Ki daina yi wa Allah katsalandan al'amuran shi. Maganar da yake mata kenan kowane lokaci in ya tare ta tana wani abubuwa ko maganganu maganganu ko wasu abubuwa dai makamantan haka. Takan ce mishi wallahi malam da in haifi cikin nan gwamma ma na mutu tare da shi, in har ina numfashi ba zan taɓa haihuwa cikin nan, ba zan taɓa haifan cikin nan ba. Haba, saboda Allah ya za a ce ina haihuwa yara na suna haihuwa, wannan abun kunyar har ina. Zaki wa Allah dole ne? Tunda dai ya nufa shi ya zo ya baki.
Ai baki isa kuma ki hana shi zuwa ba, duk abin ma da zaki, kin ji ko? In kuma ma kin dage sai kin yi, to ba ma abin da ya shafe ni a ciki, sai ki ta fama. Daga baya da ya gaji sai ya daina yi mata magana ma, ya ƙyale ta, ta ci gaba da shaye-shayen maganinta. Cikin ikon Allah na kai wata 9 san ma ba ta cikin walwala, tun kafin ma ta haife ni ma ta tsani cikin da abin da ke cikin. Lokacin da naƙuda ya kama ta, jini ya ɓalle mata, don haka ma aka wuce da ita asibiti babu shiri. Ko da aka haife ni, likitoci tsoro suka ji, suka matsa cikin sauri suka kira likita. Ruwan da ya fito kaɗai abin mamaki ne, duk ya biya ɓata musu jiki da ɗakin haihuwa. Kaina ƙatoto bayan kuma dogo bayana. Ga bakina a tsage sai dadashi. Idanuwa na a waje, halittar dai sai a hankali. Likita na zuwa ya fara ƙoƙarin wanke ni, abun mamaki sai ga maganin da ta sha a cikin tafin hannuna, na riƙe shi da ƙarfi. Bai cire ba sai da ya nuna mata, ya mata faɗa sosai tare da nuna mata illar zubar da ciki. Maganganun da aka riƙa yi a lokacin ba za su lissafu ba. Don haka magungunan da kika dinga sha ne ma yayi affecting ɗanki, kin ga inda kika mayar da shi da halittarsa, sai dai za a yi mishi aiki a baki ya dawo daidai, bayan in kun yi 40 sai ku dawo asibiti ɗin. Tun da mamana ta kalle ni sau ɗaya bata ƙara sha'awar kallona ba, ko da muka dawo gida ƙin bani nono tai, wai tana jin tsoro. Matan gidan da 'yan unguwa sai zuwa kallon halittata suke suna gulma. Duk yadda aka so ta ban nono ta ƙi, ƙarshe akuyar gidanmu ce ta shayar da ni. In na yi kashi sai in wuni da shi a jikina, wanka sai dai cikin matan gidan in wata za ta wa yaranta wanka ta tausaya ta haɗa da ni. San ma ban san daɗin uwa ba. In ina jin yunwa ko ban da lafiya haka zan ƙaraci kuka na in gaji har bacci ya ɗebe ni a tsakiyar gida ina ajiyan zuciya. Bayan na tashi haka zan ci gaba da kuka sai an samu wanda ya tausaya mini, ko in sun gaji da jin kuka na su ban madara. Cikin wannan rayuwa na kai shekara 2, tun lokacin da na fara wayo ina tafiya tsangwaman yara ya fara yawa. Duk inda na shiga za a rankwashe ni a kore ni. Fita ka ba mu waje, ɗan iska mai kama da aljanu. Sunan da suke kirana da shi kenan. Cikin wannan rayuwa na kai shekara 2, tun lokacin da na fara wayo ina tafiya tsangwama ya fara yin yawa. Duk inda na shiga za a rankwashe ni a kore ni. Fita, fita ka ba mu waje, ɗan iska mai kama da aljanu. Kalmar da suke yawan faɗa mini kenan, kama daga iyayen nawa zuwa 'yan uwa, bare ma 'yan unguwa da ban isa in fita waje ba. Gaba ɗaya na dawo abin tausayi, ko da yaushe ina gindin bishiyar da ke tsakiyar gidanmu. Akasari kuka nake ko bacci. In na shiga ɗaki to dare ne. Tabarma ake shimfiɗa mini ni kaɗai, sauran suna kan gado. A cewar su ni ba mutum ba ne, aljanu ne suka canza mata tun yana ciki suka ajiye masa. Suka ajiye nasu ɗan suka ɗauki nata. Lokacin da na shekara 5, wani mai maganin da mamana ta kai ni ya ce ta ajiye ni a bakin rafi, aljanu za su zo su tafi da ni. Hakan aka yi, ta kai ni bakin rafi ta ajiye, ɓoyewa ta yi a bayan bishiya tana leƙe don ta ga lokacin da zan tashi in shiga ruwa. Har ta gaji da jira bata ga kowa ya zo ba, kuma ma bata ga na shiga ruwan ba. Don haka ma ta ƙyale ni a wajen ta koma gida. Da ke babanmu ba mai damuwa da yara ba ne, shi yasa ma bai san ma me ke ciki a rayuwar ba. Sai da na kwana 2 a rafi na yi kuka har na gode wa Allah, ga uban yunwa, ga sanyi, ga sauro, ga tsoro. Sai ruwan rafi da nake sha in koma jikin bishiya in kwanta. A bakin rafin na yi abokai guda uku cikin jinsin aljanu. Sun zo mini a siffar mutane, yara da ba su wuce sa'o'ina ba. Bayan sun ban abinci na ci muka fara wasa, suna tambaya na gidanmu. 'Yan gidanmu ba sa so na, na ba su amsa, shi yasa suka ajiye ni a nan, wai ni ɗan aljanu ne. Ɗaya daga cikinsu ya ce in ba sa son ka mu muna son ka, mu aljanu ne kaga sai mu bi mu yi abokantakar mu. Babu ruwanmu da su yanzu kan ko? Murna na yi sosai, yau na samu masu sona. Muna ta wasan mu na hango mamana tare da yayata. A tunaninta ba za ta ganni ba, aljanu za su zo su ɗauke ni. Tana gani na ta ɓata rai kamar ma ta fasa ihu. Abokaina suka ɓace ba tare da ta gansu ba. Ko da ma ta ƙaraso, kyakkyawar rankwashi ta zuba min ta ce shegin ɗan iska mai kama da aljanu. Me yasa ma ba su zo suka ɗauke ka ba? Na huta da shegen fitinanne kawai.
Jan kunne na take yi na saki ƙara. Ko da ma muka koma gida, matan gidan suka ta mata habaici, bata kula kowa ba, amma ta huce a kaina. Na sha rankwashi wanda ma ba zan iya lissafa adadin wanda aka yi mini ba. Na sha mintsili ma wanda babu iyaka. Abokaina suna zuwa mini wasa. Mu zauna a jikin bishiya mu yi ta hira, babu mai ganin mu har na shekara 6. Daga nan ne babanmu ya tura ni almajiranci da shawaran mahaifiyarmu, san ma na rasa ma me na yi musu suka tsane ni. Ko a cikin unguwa ma ban isa ma in fita ba, yara za su fara gudu. An kai ni makaranta, ina shiga aji yara suka fice a guje, don dole aka cire ni, malamanmu ma tsoro na suke ji. Kuka ya zame mini jiki, na mayar da shi kaman menene, ko in ce kamar waƙa. Ko da aka kai ni Kaduna almajiranci, babu gidan da suka taɓa bani abinci. Da na yi bara aka leƙo, za su koma da gudu suna cewa aljani aljani. Wasu a wajen za su zubar da abincin wajen su gudu, sai dai ka in ɗauki na ƙasa in ci in na samu an zub da abinci. In kuma ma ba a fito da abincin ba, an zo a kira almajirin ya shiga cikin gida ne, to shi kenan ni kan na rasa wannan abinci. Malaminmu ya saka ni a gaba kullum cikin duka, wai bana kawo mishi abinci kuma bana kawo kuɗin Laraba. To wa ma ta kula ni bare ma in yi aikin da zan samu kuɗin Laraba. Abinci ma ban samu ba, sai in yi kwana 2 ban saka komai a cikin bakina ba. Ban yi aboki ko ɗaya ba a makaranta, kowa hantara ta yake, kowa ƙyara ta yake, kowa guduna yake. Ture ni suke a wajen kwanciya na, sai dai kan in je lungu in takure, a haka zan yi bacci. Cikin wannan rayuwa na shekara a makaranta, tabbas na samu karatu sosai domin alhamdulillahi ilimi ya samu. Abokaina ba su bar ni ba, suna zuwa har sun ban kuɗi ko su kawo mini irin abinci. Haka dai rayuwa ya yi ta tafiya babu canji har na shekara 12. Zuwa wannan lokacin na yi sauka, na yi hadda. Wani dare muna hira da abokaina a saman bishiya, na ce ni fa rayuwar duniyan nan ya ishe ni, kowa ma baya sona. Tunda iyayena suka kawo ni nan ba wanda ya kuma leƙo ni, kowa ya tsane ni, kamar ma ni ma yanzu kan na tsane su. Babu ruwana da kowa, ba zan ƙara kula kowa ba, na tsane su kamar ma inda suka tsane ni nima. Ku dai ku ne kaɗai abokaina, ku ne kuma dangina. Ɗaya daga cikinsu ya ce to me zai hana ka biyo mu mu bar cikinsu mu yi rayuwarmu mai daɗi a cikin daji mu kaɗai. Cikin murna na ce wallahi mu tafi, hakan ma ya fi mini in yi rayuwa ni kaɗai babu ruwana da kowa. Shawarar da muka yanke kenan, suka ɗauke ni muka dinga tafiya har muka zo nan muka yada zango, muna rayuwarmu mai daɗi, muna ci abincin da muke so, mu shiga daji. Mun ɗauki lokaci a jejin, ɗayansu ya ce me zai hana tunda dai kana da ilimin addini mu yi amfani da shi mu dinga ba da magani muna yin asiri, za mu zama maka yan aika, kai kuma ma ka dinga ba mu jini muna sha. Shawarar nashi ya mun daɗi, don haka ma a take na amince. Wannan gashin da kika gani a jikina, ni na ce gumma ma da Allah ya yi mini wannan halittar da ake tsoro na da ita, ya fi haka ma a dinga ba mutane tsoro. Me zai hana mu ƙara maka abun tsoron? Eh, na yadda, ku yi mini. Haka suka ƙara min abubuwa da dama, daga ciki har da wannan gashi domin ya ƙara munana ni. Kuma na yadda na amince musu. Take suka watsa mini wani abu, sai ga gashi ya fara ya ƙara tsirowa. Wannan haƙoran ma suka yi mini wani kala. Haka jajayen idanuwa suka ƙara shi inda zai zama abun tsoro. Lokacin da ba ma da abun yi sai mu shiga gari cikin dare mu dinga ba mutane tsoro. Rayuwa ya fara mini daɗi, ina ƙara son su a zuciyata. Kamar wasa na ba wani mutum magani a cikin jeji, na gan shi yana tafiya yana sambato. Tun daga lokacin mutane suka fara taruruwan zuwa neman taimako. Sai dai yawancinsu mugun aiki suke zuwa yi, ni ma na fi son ma hakan don in samu abokan tafiya. Irin ayyukan da ake kawo mini abun tsoro ne, sai a lokacin na ƙara yadda mutum mugun icce ne. A dinga yi ana gyarawa. Wallahi tallahi ku dinga yin haƙuri da ni fa. Kawai ni daga na ɗauki rubutu ina karanta sai rinƙa haɗuwa da a rinƙa yi ana gyarawa. Kuma kun sa abin da za a rinƙa yi ana gyarawan ai can mura ne in can ƙasa ne suke nufi ko? Za a dinga yi ana gyarawa. Ni ma dai in na tashi sai na dinga haɗuwa da a dinga yi ana gyarawan nan. To ku dinga yi kuna gyarawa tunda dai kullum sai na dinga haɗuwa da a dinga yi ana gyarawan nan, kun gane ai. Yawwa. Jin shirun yayi yawa ne yasa na kuma yin Ta maza na kama hannuwan shi duka biyu na riƙe gam, har a cikin zuciyana ina jin tausayin shi na ratsa ne. Lallai kaga Tasko, kai ma abun a tausaya maka ne, sai dai duk da haka ba a fushi da iyaye. Kai musu uzuri ka tuba, sai kaga ƙarshen ka yayi kyau. Allahu Gafurur Rahim, shi mai yawan yafiya ne, zai yafe maka ya maka kyakkyawan ƙarshe, dan in ka je lahira ka tsira daga azabar wuta. Zuba mini jajayen idanuwan shi yayi kamar ma yana karantar wani abu a cikin idanuwana. Baby, ban san adadin mutane da na kashe ba, ban san nawa na sanya musu ciwo a rayuwa ba, kamar yadda ban san adadin nawa na haukatar ba ko na tura duniya. A haka kike ganin Allah zai yafe mini? In har ya yafe mini, sauran mutanen da na cutar fa, a ina zan gan su ma har su yafe mini? Allah shi ya san ma yadda zai yi da su. Tabbas zai yafe maka duk girman laifi da ka aikata, sannan ya saka maka wanda ka cutar. Ta hanya daban-daban zai saka musu kuma ya yaye musu insha Allah. Ke, ina da ilimi fiye da yadda kike tsammani. Kaf wanda muka fara ɗaukan karatu da su na fi su ilimi. Da kama karatu saboda ya zame mini dole in iya, in ba haka ba in sha duka. Ke, na yi karatu ma duka na yake. ‘Yan sama da ni ma duka na suke, bare kuma ban yi karatu ba. Inda ana sabo da duka ya ci a ce ma na saba, don haka ma ba kalar muguntar da ban gani a rayuwata ba. Duka, muntsili, rankwashi har ya saka mini ciwon kai tun ina rarrafe nake karɓan su, har yau ina jin raɗaɗin su a cikin zuciyata. Ba zan yafe ba. Ba wanda zan ɗaga wa ƙafa a cikin bil'adama. Duk abin da za ki faɗa mini a yanzu na fi ki sani, don haka ma ki sani ilimin da yake kan nan nawa yawa ne da shi. Da shi nake kuma amfani wajen yin tsafi da taimakon abokaina, don ma tun kafin ma a haife ki na san wannan. Ki bar ni a inda kika ganni, ba zan tuba ba. Na fi son ma in mutu a haka, kuma kafin in mutu na yi alkawarin sai na samo wanda za mu tafi wuta tare, ciki har da ke bebe. Muna nan tare a nan haka a cikin jahannama, muna tare for life. Tashin hankali. Lallai bebe kin shiga damuwa. Cikin ɓacin rai na ce wallahi baka isa ba, insha Allah sai na fita daga gidan nan. Allah zai kawo wanda zai wargaza ka, ya wargaza maka shiri, ko ka tuba cikin daɗin rai ko ka yi ƙarshe mara kyau cikin ƙasƙanci mara mutunci. Yana zaune inda yake, ko a fuskan shi ban ga canji ba, sai ka ce ma bai ji ma mai nake cewa ba. Sai a lokacin ma na tuna cewa neman sulhu fa na zo yi, mai ma ya kai ni ma ina amsa mishi magana irin haka. To malam dai sai dai bebin ka ta shiga wuta, banda bebi na kan ehem, gwara ma ka sani. Ita kan tana nan lafiya lau, kuma ma ta yi aiki mai kyau, don haka ita ba ta mummunan hanya. Yauwa, kuma insha Allahu ba abin da zai faru. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Fatan kun yi aikin haji lafiya, to Allah Ubangiji ya karɓa mana ko. Sannun ku da dawowa, sannun ku da dawowa.